To haka idan ka ɗauko gwamnonin da suke ci yanzu, na farko sai in ɗauko watan Honorable Umar Bago na Minna kenan. Zaka ga cewa ka san ɗan majalisar tarayyar mu ne a CPC. Zaka ga mutum ne da ke tare da mutane, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kima, mutum ne mai alherin gaske, kuma mutum ne mai bin shawarwarin al'umma. Tun yana watan ɗan majalisar tarayya har Allah ya bashi gwamna. Ba a taɓa yin gwamna a Neja mai kishin al'umma irin Honorable Umar Bago ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Zaka ga irin abubuwan da ya kawo na ci gaba a yanzu a wata 4n nan, za ka yi mamaki. Yanzu ka duba gate ɗin nan na sojoji na wajen diye ɗin nan, ka duba irin go-slow da yake haɗuwa, shi da kansa izo ya ce bai yarda da wannan ba. Gaba ɗaya kaga yanzu babu shi. Sannan duk wasu harkoki na tsaro ina nan ya buɗe idanunsa domin ya sauwaƙa, domin ya zo don al'umma, ya zo don taimakon al'umma. Honorable Umar Bago mutum ne ɗan asali, mutum ne mai mutunci wanda yake ganin kimar kowa da kowa a Neja. To kaga shi idan ka ɗauke shi, zaka ga alhamdulillah mutum ne gwamnan da yake yi yanzu kenan.
Wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu
Kwalliya ta ma fara kuɗin, ta ma fara biyan kuɗin sabulu. Don tukunna mutumin da yake da shekara 4 i ƙara 4 da yadda Allah, ai kaga yanzu kamar salama ne. To yanzu in ka duba titunan da ake ɓarjewa a Minna, Neja su ta abin zai baka mamaki a ƙarƙashin gwamnatinsa. Kuma mutum ne mara girman kai, kowa ya kai zai gaisa da kai. Manomi a cikin gona zai yada fatanya, ya tsaya ya fakin da jiniya da komai, ya miƙa masa hannu su gaisa. Ba taɓa wannan gwamna a Neja ba sai Honorable Umar Bago. To alhamdulillah. To haka.